أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu, muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan alfarman Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraronmu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin na samun ijaba, wato sirrin samun karɓar addu'a. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan ya kasance kana yawan yin addu'o'i amma baka samun ijaba, baka samun nasara addu'an naka, ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan sirrin. Da yardan Allah zaka dawo kana samun ijaba. Wannan sirrin sirri ne mai ƙarfi sosai. Idan ka ɗaure, ka yi ƙoƙari ka haɗa shi, da yardan Allah duk abubuwan da ka yi, duk abubuwan da za ka yi, ko lakunkuna ne ko wani magani ne, insha Allah idan ka haɗa wannan hayakin kana amfani da shi, za ka dawo duk abin da ka taɓa ko wani addu'a inda ka yi, insha Allah za ka ga za a dinga samun nasara da yardan Allah. Yau wajen kwana biyu kenan inda muka sake wani sirri na hijaba kuma, saboda dalilin abin ne ya sa muna yawan sake irin wannan asrarai kwana biyu ɗin nan, saboda wasu 'yan uwan da suke ce wai ba su da hijaba, idan sun yi addu'a ko sun yi wani sulakunkuna ba su samun nasara. Shi ya sa muke soko wannan sirrin ijaba kwanan nan. Ga ɗaya muka kawo a yau, inda ba za ka iya yi wancan ba, za ka iya yi wannan da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka, kuma a yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun wata ciyawa, wata ciyawa ana ce masa deyi. Wata ciyawa ce da raƙuma suke ci. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, a ranar Lahadi, idan ka samu wanda zai yi maka wannan sirrin, domin kai da ba ka da hijaban da kake so ka yi wannan sirrin, ba za ka iya yi da kanka ba, domin idan ka haɗa da kanka ba zai yi aiki ba. Sai dai ka samu wani wanda ka san ka yadda da shi, ko wani almajiri ko wani malami inda ka san ka yadda da shi. A ranar Lahadi sai ya je ya samo maka wannan ciyawan na deyi. Idan aka samo wannan ciyawan, aka dibo wannan ciyawar, sai a ranar Lahadi ake dibowa. Idan aka ɗau gida, sai a dake shi, a dake shi irin dakawan turare, daka hayaki za a yi masa. Idan aka dake shi sosai, sai a sami roba man shafawa wanda yake da ɗan girma. Idan aka samu wannan roban, sai a zuba wannan gari wanda abin da aka daka, sai a zuba wannan garin a cikin wannan roba. Sannan sai a kawo turaren Bintu Sudan, Bintu Sudan original, Bintu Sudan original mai kyau, sai a juya a ciki, sai a juya a cikin wannan garin da aka zuba a cikin wannan roban. Idan aka juya a ciki, aka juya wannan turaren a ciki, sai a dan a cikin wannan roban, sai a dan gauraye su. Idan aka hahaɗa su, sai a samu allura 97, wato 100 ba ɗaya, sai a sossoka a kan wannan garin, a sossoka a ciki, shikenan magani ya haɗu. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, hayaki ake yi da shi. Idan ka tashi za ka je ka kwanta, sai ka yi hayaki da wannan Turarin. Amma idan ka gama wannan hayakin, ba za ka ƙara yi wa kowa magana ba. Kuma haka ma idan ka tashi da asuba, kafin ka yi wa kowa magana, ka yi wannan hayakin. Haka za ka ringa yi. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan ka haɗa wannan hayakin kana amfani da shi, za ka dawo duk wani roko Allah da ka yi, za ka ga Allah yana sa istijaba a ciki, kana samun nasara a cikin addu'o'i ko lakunkuna, duk abin da ka yi, za ka ga kana samun nasara a cikin da yardan Allah. Jama'a, wannan sirrin ba mai ƙarfi ba ne, a yi ƙoƙari a haɗa shi. In dai ka san baka da ijaba, ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan sirrin. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za a iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko a tura mana sako a kan WhatsApp number ɗin mu. Kuma in dai wannan shine farkon shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. Kuma a yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara kuma ya sa mu dace dan darajar Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.